Sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan littafi mai suna Mafarkina. Mun tsaya ne a inda mama suka je gurin mai neman magani. Allah sarki Hajiya Bintu, inji malamin da suka je gurinsa. Ai tana yawan zuwa nan wurina sosai ma kuwa. Kin san an yi mata ƙarin girma a kwanan nan. To ai shi ma wannan ni na yi mata aikin. Wallahi kuwa. To ke me ke tafe da ke? Yarinya ce ka ganta tunda ta haihu kamar ta samu taɓin hankali. Gaba ɗaya ba ta son yar da ta haifa, idan aka bata sai ta dinka kuka. Ba ta bata nono, sannan ita kanta sai ta yi ta surutai marasa kan gado ko ta yi ta kuka. Mun rasa kanta, yau kwana 30 da haihuwarta. An bata wani maganin mayu, amma idan ta sha sai ta kwana tana ta amai. Sannan aka bata na turare, shi ma idan ta yi sai ta wuni a kwance. Wani zabgegen carbi ya ɗauko ya aje a gabansa, sannan ya ɗauko katakonsa wanda yake cike da yashi ya ajiye a gabansa ya ce, ai Hajiya, kuna shigowa na ji alamun shaidanu a wurin nan, kuma ai yarinyar nan kallo ɗaya za a yi mata a ga cewar shaidanu sun gama da baibaye ta. Ke ya sunanki? Ya tambayi Munira. Muni kuwa ƙura mishi ido ta yi ta ƙi cewa komai, sai mama ce ta ce sunanta Munira. Ya sunan mijin nata da ‘yar tata? Sunan shi Yusuf, ‘yar tata kuma Umma Kulsum. Zane zanen sa yayi sannan ya ce Munira ta zo ta ɗora hannunta a tsakiyar zanen. Sai da mama ta tunkuɗa ta sannan ta tashi ta je ta saka hannunta kafin ya ce ta ɗauke, ta yuf ta cire hannunta ta koma ta zauna. Wani murmushi yayi sannan ya ce, Hajiya, ai ‘yarki da auren aljanu a kanta. Dafe ƙirji mama ta yi ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Auren aljanu fa kace? Kwarai kuwa, gashi nan ya nuna har tana da ‘ya'ya ma da shi Rabi'u ɗin. Mama gaba ɗaya ta tsorata ta ce, Rabi'u kuma? Sunan mijinta Yusuf. Shi aljanin shine Rabi'u, da zaki iya karanta ƙasar nan zaki ga yadda bayanin auren nasu ya fito dalla dalla. Ya aure ta tun kusan shekaru 10 da suka wuce. Yanzu haka ‘ya'yansu huɗu. A lokacin aurenta an samu tangarɗa ko ta ce ba ta son shi tabbas, amma ita ta dage tana son shi domin ba mu yi niyyar aura mata shi ba, ta dage sai shi. Gyara zama malamin yayi, sake karkacewa ya ce, ai farkon ganinta da shi ba ta son shi, sai dai shi Rabi'u ɗin ya shiga jikinsa ya zo mata da siffarsa shine ta amince. A duk lokacin da mijin ya zo mata da siffarsa ta ainihi, ki tambaye shi, rigima suke yi, amma idan Rabi'u ɗin ya shige ta sai a zauna lafiya. Gaskiya Hajiya, matsalar ta babba ce sosai, domin raba auren mutum da aljan ba ƙaramin abu ba ne. To malam, ni dai duk abin da za a yi a yi, bana so auren ta ya mutu, domin yanzu haka auren rawa yake yi wallahi. Ai dole auren yayi rawa, aljanu ai sun fi mutane kishi. Abin da za a yi Hajiya, za ki ba da 20,000 a fara da su, akwai turaren da zan baku, ƙarfe 11 na dare ta yi turaren, za ki ga abin mamaki. Babu musu mama ta ciro 20,000 ta baiwa mutumin nan, ya ba su turaren a cikin kwalba, ya ce da tsinke za ki saka shi, ki ɗebo sai ki zuba a kan wutar ta yi turaren, za ki ga abin nake faɗa miki. Mama tana ta godiya suka fito. A hanya Munira ta ce mata, mama, mutumin nan ƙarya yake yi fa, ni bani da wani aure da aljanu. Mama bata kula ta ba har suka je gida. Suna zuwa Munira ta nufi ɗakin Hidaya ta sanar musu abin da ya faru, sannan ta ce, wallahi Munira ina jin tsoro. Tabbas na san bani da lafiya, amma a kai ni asibiti ko a dinka yi min addu'a, amma bana son turare. Dafa ta Hidaya ta ce, insha Allah wannan ba zai baki wahalar da wancan ya baki ba, wannan na antin ba ke kaɗai ba ne, ko mu da muka sha bayan suna sai da ya wahalar da mu. Idan ba kya son wani abu ke ya kamata ki dinka ma kanki da kanki addu'a, amma kin gaza hakan. Dole duk abin da aka kawo miki baki da sai a ciki. Mama a ɗakin Munira ta zauna tun 9:30 har 11. Lokaci na yi ta ɗauko wutar da ta kunna ta zuba turaren da malam ya bata ta tura Munira tare da rufa mata hijabi. Sai da hayaƙi yayi yawa sannan mama ta buɗe mata hijab ɗin. Munira sai tari take, hannunta ɗaya na dafa da kanta, ɗaya kuma ta dafe ƙirjinta. Ruwa mama ta miƙa mata, ta ɗago domin karɓar ruwan suka haɗa idanu da mama. Zara ido ta yi tare da sakin wani gigitaccen ƙara ta tunkuɗa ruwan ya zuba jikin mama. Munira, lafiya, menene? Gaba ɗaya Munira ta shiga firgici domin siffar mama ta juye mata gaba ɗaya zuwa wata halittar daban. Kanta ke juyawa, sai dai duk inda ta kalla cikin ɗakin sai ta ga mutane suna kallonta. Kiran mama take domin ta kawo mata ɗauki, sai dai mama ta na gabanta ba ta ganinta. Gaba ɗaya ta exhausting energy ɗinta wurin ihu, ta manta ma yadda ake addu'a balle ta janyo ta. Ita kanta mama hankalinta yayi matuƙar tashi, sai anti ce ta shigo take tofa mata addu'ar har sai da ta yi bacci. Yaya, me ya faru? Wallahi Hafsa, magani muka je muka karɓa aka bata turare, dama ya ce shedanu ke damunta, ga alamu na sun nuna. Ni kaina ta tsorata ni wallahi sosai, yanzu dole na koma na amso raguwar abubuwa. Amma yaya, idan magani zai dinka wahalar da ita haka, anya kina ganin za a ɗore? Ko da shaiɗanin ne kin ga ba a fiye Son kowanne irin turare ana yin sa ba, wani abun kiran sheɗani yake yi ko akwai su ko babu. Kallonta mama ta yi ta ce, "To ya kike so na yi, Hafsa? Aljani ne fa ya auri yarinyar nan yake neman kashe mata aure. Ta yaya zan zauna? Matuƙar maganin zai mata amfani ko da zai kira sheɗanin, ni dai ta rabu da su, aurenta ya tsira shine yafi. Yayi duk da an ce akwai sheɗanu a matsalar yarinyar nan, amma matsalar ta tsakaninta da mijinta ta fi ta sheɗanin. Na jiyo hirarsu da Hidaya tana ba ta labarin zaman da take yi a gidan auren nata. Yaya ba za ta buɗe baki ta faɗa miki ba, amma ba ta jin daɗin zama. Ko da za a yi maganin iskar, ya kamata a zaunar da ita a ji matsalarta da mijinta. A sasanta su, komai zai zo da sauƙi daga baya." Anti ta faɗa tana kallon Munira da ke bacci. "Hafsa, ba wai zan ƙi ta taki ba ne, amma matsalar ma ina tabbatar miki shaiɗanin suke haddasa ta. Ki duba auren soyayyar da suka yi har take bijire mana, sannan ta zo min da magana tana so ta kashe aurenta. Hafsa ita kaɗai ce ya mace gare ni, tunda ta taso ake nuna min yatsa akan bana bata tarbiyya. Duk abin da ta yi sai a ce laifina ne. Yanzu idan ta kashe auren, laifi ba kaina zai dawo ba? Masu jiran kiris su dinka mana dariya." Girgiza kai anti ta yi ta ce, "Yaya, tuntuni na lura da kin fi gudun dariyar mutane akan matsalar Munira. Yaya, ko me kai a rayuwar nan sai an yi maka dariya, komai rashin matsayinka a rayuwa. Yayi, dariyar mutane ba ita ce matsala ba, damuwar Munira ita ce matsalar mu." Hafsa, ba za ki gane ba kuma damuwar ta ai abin da nake neman magani kenan. In dai sharrin shedanu ne, babu abin da ba za su iya ba. In dai aka yi maganin su, za ki ga ta manta ma tana da wani matsala da mijinta, amma wani zaunar da su a musu faɗa bai taso ba. Bana so ma ya san mun san matsalar su. Zaune suke a ɗakin Munira, Mama, Anti Hidaya, Zainab, Twins, Abdul Ahad, Halim da Abdulra'uf, dukkansu ka kalli fuskar su kusan suna cikin yanayi na damuwa. "Tir da wannan ciwon, Allah wadaran shi wallahi. Ko ma waye yayi miki jifan nan ya haɗa ki da wannan miyagun aljanu. Allah ya bi miki haƙƙinki Munira. Allah ya isa ba mu yafe ba. Haka na sha wahalar kema yanzu gashi ba a bar min ba. Oh, wai ni bawa me na tsarewa mutane ne ni Kaltume?" Babu wanda ya tankawa mama. Ta kalli Munira da ke kwance ta zabke gaba ɗaya saboda wahala. Ta yi wata 2 a gida bayan haihuwarta, wanda yake daidai da wata ɗaya da fara karɓar magungunan da mama ke karɓo mata. Magani dai shansa Munira ke yi, amma babu sauƙi. Tun tana sha suna ganin kamar yana aiki har ta dawo da shan da barin duka ɗaya. Babu wanda take yi wa magana a yanzu, sai dai ta zuba tagumi. "Ku yi ta maganar ku, idan kun gama ta ce to." Yusuf kuwa tun da ya zo ɗaya biyu ya ga jikin nata bai sake zuwa ba, sai dai ya ce aiki ya riƙe shi ya turo musu kuɗin magani. A yanzu ma kuka ta fara tana cewa mutuwa za ta yi, tana son ganin su duka, za ta ba da wasiya. Wannan ne ya tara su tun da suka zauna take bayanin ba ta da wanda yake son ta a duniyar nan, yadda ta tsani kanta take so ta mutu, da kuma yafiyarsu da take nema akan abubuwan da ta yi musu. Har ta gama maganganunta babu wanda ya iya mata magana sai masu taya ta kuka kamar twins Abdulahad da Hidaya. "Ku tashi ku tafi tunda ta yi bacci ko?" Anti ta faɗa tana kallon yaran nasu. Jiki a sanyaye suka fita daga ɗakin, ya rage sai Hidaya na kaɓe a gefe tana baccin. Yadda ta rame sai ka rantse tare suke ciwon ita da Munira. "Yaya, tunda an yi maganin Hausar nan ba a dace ba, me zai hana mu dangana da na asibiti? Abin da nake gani fa kamar ta samu matsalar ƙwaƙwalwa ne ko dai wata matsalar da ta shafi asibiti, tunda yanzu wannan ihun da firgicin da take yi ta daina." Tashi mama ta ce, "To Hafsa, sai dai ko ki kai ta, saboda wallahi na gaji, jiya ban yi wani baccin kirki ba, ina son na kwanta yanzu." "To Allah ya sauwaƙe, sai na kai ta ɗin yaya, ni da ke ai duk ɗaya ne." Godiya mama ta yi ta fita ta bar ɗakin. Anti ce ta zauna da su biyun tana ma Munira addu'ar samun sauƙi. Gaba ɗaya baccin Munira bai fi minti 15 ba ta farka ta gama koke-kokenta yadda ta saba. Anti ce ta ce ta tashi ta yi wanka su fita. Har anti ta yi wanka, Hidaya ma ta yi wanka ta shirya, tana ta roƙon anti a tafi da ita, da ƙyar anti ta amince, amma har lokacin Munira na toilet bata fito ba. Sai da anti ta shiga ta haɗa mata ruwan ta tabbatar za ta yi wankan, sannan ta fito ta barta ta yi wankan. Still bayan ta yi wankan zama ta yi, sai da anti ta fito da ita ta saka ta a gaba ta shirya suka nufi asibiti. Bayan sun yi wa doctor ɗin bayani, ya ce musu wannan sai dai su koma Aminu Kano Teaching Hospital, sun samu mutane a wurin da ya kwatanta musu. Basu jima ba aka zo kan Munira, suka shiga wurin likitan, dukkan su bayani anti ta yi masa na matsalar Munira. "To Hajiya, za ku ɗan yi haƙuri ku ba mu wuri, akwai tambayoyin da nake so na yi mata." Fita anti da Hidaya suka yi suka bar Munira da doctor. Tun da Munira ta sunkuyar da kanta ta ki dagowa domin bata san ma ta tafi duniyar tunani ba. Buga bencin likitan yayi kaɗan ya ce, "Munira." A firgice ta ɗaga kanta ta kalle shi, sannan ta fara waiwayen ɗakin da take ciki.
Tana neman anti da Hidaya. Tausasa murya likitan yayi ya ce, "Sun fita ne saboda na miki wasu tambayoyi. Ina so na san me ke damin ki, ki mun bayani da bakinki." Ƙwalla ce ta cika idanun Munira, ta ce, "Ni fa babu abin da yake damuna, kawai ka ce su daina saka min maganin da suke sakawa." Kallon hannunta yayi yadda suka gaza tsayawa wuri ɗaya da kafafuwanta sai rawa suke tamkar mai shirin guduwa a kowane lokaci. Hannu ya ɗaga ya ce, "Zan faɗa musu su daina baki kowane magani, amma idan kin yi alƙawar za ki amsa min tambayoyi na a ciki. Me yake damun ki kuma tun yaushe kika fara ji?" Shiru ta yi, da ƙyar dakta ya samu Munira ta buɗe bakinta. Da dabaru irin nasu ya dinka jan hankalinta tana mishi bayanin abin da ke damunta. Murya tana rawa ta ce, "Ban san me yake damuna ba, kawai ina jin na tsani kaina ne, na gaji da rayuwa. Idan na ga Arifa sai na ji tsoro ya ziyarce ni. Gani nake kowane lokaci idan ta kalle ni kallon tuhuma take min. Ina son Arifa, wallahi ina son ta fiye da kowa a duniya, amma." Fashewa ta yi da kuka, likitan ya bata tissue ya zuba mata idanu. Goge fuskar ta yi ta ce, "Ban cancanci na zama uwa gare ta ba har na so ta, domin na san a gaba za ta yi nadamar uban da na zaɓa mata." Tambayoyi ya ci gaba da mata, sai dai tun da ta rufe bakinta bata sake bashi amsa ba. Bayan ya gama mata tambayoyi da gwaje-gwaje ya kira su anti suka koma ofis ɗin. Hannunsa ya ɗaure kan desk ɗinsa ya ce, "Hajiya, ba komai yake damun yarinyar ki ba sai depression. Sai dai ba wani abin damuwa ba ne, hakan na faruwa da mata da dama a yayin haihuwa. Idan aka kula da ita tana kuma shan magunguna, in no time za ta warke insha Allah." "Likita, menene kuma depression ɗin?" Shiru yayi kafin yayi musu reply. Hidaya ta ce, "Doctor, dan Allah kar ka ɓoye mana komai, ka yi mana bayanin me ke damunta. Mun ganta in worse state kuma mun yi haƙuri da hakan. Ka mana cikakken bayani akan ciwon da ke damunta." Numfashi ya sauke ya ce, "Okay, ciwon da yake damunta ciwo ne na tunani, sannan damuwa ce idan ta yi mutum yawa take kawo wannan ciwon. A lokacin da mutum yake da damuwa kuma baya iya furta abin da ke damun shi, ko kuma abin da ya faɗi ana gwale shi, to mutum zai koma tattauna damuwarsa da zuciyarsa. Shawarar da zuciyarta ta bashi ita zai bi, har wannan ya zame mishi jiki, ya dinka janye kansa daga mutane, ya zaɓi zaman keɓewa wuri ɗaya yana zance cikin ransa. Wannan yake saka ƙwaƙwalwar mutum ta fara raya mishi abubuwa yana yarda har wannan ciwo ya kama shi. Ana warkewa daga ciwon amma baya rabuwa da mutum gaba ɗaya. Idan har mutum ya koma wannan yanayin da ya sanya mishi ciwon tun farko, ko kuma yana tare da abin da zai dinka tuna mishi damuwar, to ciwon zai dinka tashi. Yanzu za ku bar ta a nan ƙarƙashin kulawar mu, za mu ɗora ta kan magunguna har tsawon sati 1 zuwa 2 mu ga yadda za ta yi responding." Kai suke gyaɗa mishi duka su biyan, har gwara Hidaya da ta ɗan fahimci wasu abubuwan, amma sam bata san wani ciwo mai wannan sunan ba, sannan bata taɓa ganin wani mutumi da yake da shi ba, sai dai idan ta koma gida ta yi bincike a kai. A asibitin anti ta zauna yayin da Hidaya ta koma gida ta tarar Hajiya mahaifiyar Yusuf ta zo duba Munira. Zama ta yi ta musu bayani iya fahimtar ta akan ciwon da likita ya ce yana damun Munira. Mama da Hajiya duka tagumi suka zuba. Hajiya ta ce, "Wannan yaro dai yana so ya janyo mana matsala. Hajiya Kaltume, duk sanadinsa ne yarinyar nan ta shiga wannan hali. Duk da ni uwarsa ce, zan so ɗana fiye da kowane ɗa, amma ina ganin a raba auren su saboda samun lafiyarta." Cikin sauri mama ta ce, "A'a Hajiya Rabi, bana tunanin kashe auren shine mafita. Yarinyar nan tana son mijinta, har bijire mana ta soyi saboda kawai tana son shi. Ina ganin raba su ba zai samar mata da lafiya ba, sai dai ma ta sake samun wani ciwon. Haƙuri za mu ci gaba da yi har Allah ya bata lafiya ta koma ɗakin ta, shi ma ya ci gaba da haƙuri." Numfashi Hajiya Rabi ta sauke ta ce, "To, Allah ya yi mana maganin matsala." Sallama Hajiyar Yusuf ta yi tare da shiga gidan tana kwalawa Humaira kira. Yusuf ta samu a falo riƙe da waya yana dannawa. "Ina yaran suke? Kai kuma yaushe ka sauka?" "Sannu da dawowa Hajiya, ai su Humaira sun fita. Makwabciyar ku ce ta haihu shine suka fice ganin baby, yanzu nan suka fita, ni kuma basu jima da fita ba na zo." Zama Hajiya ta yi ta ce, "Yanzu Yusuf, tsakani da Allah kana kyautata wa Munira, yarinyar da ba ta da lafiya kuma matar? Kamata yayi a ce duk bayan kwana 3 zuwa sati kana garin nan duba lafiyarta da yarka, amma sai ka kwashe satuttuka baka leko ba. Wacce irin rayuwa ce wannan?" Ajiye wayar hannunsa ya ce, "Hajiya, idan na je ma ba ta son gani na, to ya zan yi mata? Kuma ni gaskiya tsoro take bani, ta yi ta zara ido tana kallon mutum, wata rana ta yi ta yashe baki kamar mahaukaciya, wata rana ta cikule. Shi yasa ma bana son zuwa, kar haukan nata ya tashi ta rufe ni da duka haka kawai." Cike da takaici Hajiya ta ce, "Dole ka ji tsoronta saboda matarka ce. Da a ce kai ne wannan ciwon ya same ka, na tabbatar ba za ta taɓa gudun ka ba." "Hajiya, cewa aka yi fa aljanu sun aure ta har ta haihu da aljanun. Haka kawai na dinka sharing mata da aljani ya zo ya kashe ni? Ni abin da ma ya kawo ni yau kenan. Na zo ne na nemi shawarar ki dan gaskiya ina so na rabu da Munira. Ni dai auren da na yi ma Suna ne kawai, da ni da wanda bai da auren duka ɗaya muke. Tashi tsaye Hajiya ta yi a fusace ta ce, wallahi baka isa ba, ko bayan raina ka rabu da Munira ban yafe maka ba. Shashashan banza, shashashan wofi, lusari wanda bai san abin da yake ba. Na yi nadamar amincewa aurenka da Munira, wallahi ka ɗauki 'yar manyan mutane ka wulaƙanta, sannan ka ce za ka rabu da ita, ba zai yiwu ba. Idan shekara 100 za ta yi tana ciwo, wallahi sai dai ta yi da aurenka a kanta, ka ji na faɗa maka. Turo baki Yusuf yayi ya ce, to Hajiya, ba zan sake ta ba, amma gaskiya zan ƙara aure. Baka isa ba, ko auren za ka yi sai dai ka yi da lafiyarta, amma ba a lokacin da take kwance tana buƙatar taimako ba. Maraicewa ya ce, Hajiya, kar ki tauye min haƙƙi da Allah ya bani. Munira ba ta tare da ni kuma ina buƙatar mace a rayuwata a halin yanzu. Munira tana kwance ba za ta iya ɗaukan buƙatuna ba, sannan a kullum kina min wa'azin na daina bin matan banza kuma ina ƙoƙarin kiyayewa. Idan ban yi aure ba zan iya komawa ɗabi'ata. To sarkin marasa kunya, ina uwarka kana kallo na kana faɗa min buƙata, a kanka aka fara halittar sha'awa? Ka kiyaye ni Yusuf, wallahi kar ka kai ni bango na maka baki. Neman mata wannan ra'ayinka ne, tunda kaga ka tsaya da kafafunka ka fara abubuwan da kaga dama. Mahaifinka har Allah ya ɗauki ransa bai taɓa tarawa da wata mace ba bayan ni matarsa, ban san ina koyo wannan mummunar ɗabi'a ba. Yanda ita take haƙuri take zaune ba tare da kai ba, kai ma sai dai ka yi haƙuri har Allah ya bata lafiya ta koma gidanka. Idan ya so abin da ya fi buƙatunka ma sai ya ɗauke, amma ba zan taɓa baka goyon baya ka yi aure ba. Hajiya da hannu ta gatse shi ta ce, ba na son sake jin wata magana daga gare ka, sannan yanzu ka tashi ka je ka duba Munira, tana asibiti. Asibiti kuma Hajiya, me ya faru? Damuwarka da takaicin da ka kunsa mata su suka zame mata ciwo, kuma yadda take rayuwa da ciwon nan wallahi sai ka rayu da ita kai ma ku yi jinyar ciwon tare. Sallamar su Humaira ce ta katsewa Yusuf daga martanin da zai baiwa Hajiya. Cikin girmamawa suka mishi sanu da zuwa yayin da idanunsu ke kan Hajara. A kullum ya zo gidan mamaki yake yadda Hajara take ƙara kyau da diri, ta ciko ta zama 'yan mata, da a ce har yanzu tana tare da Munira ai da ya sha. Nana ce ta katse mishi tunani ta hanyar kiran sunansa da ƙarfi. Ita kuwa Hajara tuni ta yi hanyar ɗaki tana gyara lulluɓinta. Har zuwa wannan lokaci mahaifiyarta bata san abin da ya faru gare ta ba, kuma ita ma ta zaɓi a bar shi a haka. Daga Munira sai iyalan wannan gida su ne suka sani, kuma ba su nuna mata ƙyama ba. A zaman Hajara tare da mahaifiyar Yusuf da ƙannensa ta karamci waye shi, domin ta samu labarin yadda ya dinka korar musu masu aikin gida har ya yi nasara akan biyu daga cikinsu. Ya yi ma ɗaya ciki har ta haihu ta kawo musu yaran, sai dai ya yi shekara 4 Allah ya ɗauki abinsa. Tunda ta ji labari akan yadda Yusuf ke lalata yara mata rayuwarsu take godiya ga Allah yadda ita bai gurɓata mata duka rayuwarta ba, ya raba ta da abu mafi mahimmanci a gare ta, sai dai sanadin hakan ta samu gatan da bata taɓa tunanin samunsa ba. Tana karatu, tana samun ci da sha da kulawa da kyauta, har ma iyayenta da 'yan uwanta suna dangwalar arzikinta. Damuwarta ɗaya ce Munira, tana so ta ci gaba da rayuwa da Munira, sai dai Yusuf ya raba ta da ita. Tana jin Munira tamkar uwa a gare ta. Soyayyar da take ma Munira Allah kaɗai ya san yawanta, har addu'a take Allah ya raba Munira da Yusuf, Munira ta yi wani auren ita kuma ta koma ta ci gaba da yi mata aiki tana ɗebe mata kewa. Bayan shigewar Hajara ɗaki, Hajiya ta sake ja mishi kunne akan kallon da yake ma Hajara. Sai dai Hajiya ta gama bayaninta sannan ya ce, to Hajiya, ni fa ba wani dalili ne yasa nake kallon ta ba, aurenta nake so na yi. Wani kallo Hajiya ta watsa mishi ta ce, tashi ka fita ka bani wuri. Ko mutuwa za ka yi ba zan baka auren wannan yarinyar ba, idan kai mahaukaci ne mu da hankalinmu, tashi ka je ka duba matarka. Tashi yayi ya fita ya nufi gidansu Munira domin a raka shi asibiti. Hidaya tana asibitin tare da mama. Zainab ce ta rage wadda za ta iya raka shi. Da ƙyar anti ta lallaɓa ta ta amince za ta je. Hijabinta ta baza ta fito ta cukule baki da ƙyar ta gaida shi. Amsawa yana yashe baki ya buɗe mata gaban mota ya ce, bismillah mu tafi ko. Har da hannunta ta yi a ƙirji ta ce, ni fa ba zan bi ka a motarka ba gaskiya, gwara na hau motar haya, an bani labarin kana tattaɓa yaran mutane idan sun shiga motarka, saboda haka mu haɗu a titi. Ficewa ta yi daga gidan ya bi ta da kallo tare da girgiza kai ya ce, wannan shegiyar kema ta hure miki kunne, daidai nake da ku dukkanku. Tana a Daidaita Sahu yana binta a baya har suka isa asibitin. A nan suka yi sallar magariba, sannan wani bawan Allah mai bada dariya ya shigo ɗakin Munira take ta ba su labarai masu sanya nishaɗi. Ita kanta Munira a yau sai da ta yi murmushi da labaran da yake bayarwa.
Bayan ya fita, zai ta sanar da Munira cewar Yusuf yana jiranta. A take yanayin ta ya sauya, ta ce, "Ba na son ganin shi." Da to Hidaya ta amsa mata, ta fita ta ce mishi ba ta son ganin ka, sai ta juya. "A'a, wai me yasa kuka tsane ni haka ne? Me na yi muku?" Hidaya bata amsa mishi ba, ta koma ɗakin ta zauna, suka ci gaba da hirarsu. Rai a jagule Yusuf ya bar wurin tare da alwashin sai ya wulaƙanta Munira da danginta tunda har suke mishi haka. Yana komawa gida ya sake tunkarar Hajiya da magana auren Hajara, har yana mata rantse-rantsen da gaske yake aurenta zai yi tsakani da Allah. Isar Hajiya yi da magiya ta ce, "Yusuf, na ji, dan Allah kar ka sake faɗar haka. Na ji kai ne ka lalata Hajara, amma babu wata ƙa'ida da ta ce dole kai ne zaka zamo mijin aurenta. Idan Hajara ba ta son ka, ba zan ba ta auren ka ba. Kai ko tana son ka, ba za ka aure ta ba. Ba Hajara ba, ko wace ce, ni dai ba za ka aure ta da yawuna ba, sai dai ka yi gaban kanka yadda ka saba." Duk yadda Yusuf ya so Hajiya ta amince da maganar aurensa, ta ƙi. Ƙararta ya kai wurin kawunsa, shi ma kawun nasa da ya ji abin da yake faruwa ya ce lala ba zai ba da goyon baya ba. Yusuf dai ya gaza samun goyon baya a haka har ya koma Lagos. A gidansa ya yi brunching, ga mamakinsa ya samu Pretty a gidan. Bai yi mamakin ganinta ba domin tun bayan tafiyar Munira sun saba zamansa a gidan, kuma tana da key, sai dai ba ta taɓa zuwa ba tare da sanar mishi ba. "Sannu da zuwa," ta furta tana zame kayan jikinta tana naɗa towel. Amsawa yayi da yauwa, sannan ya ce, "Amma Pretty, baki sanar min zaki zo ba." "Ni ma ban yi tunanin zan zo ba, tun da ka tafi ne nake jin babu daɗi. Ɗazu na je asibiti shine na biyo nan." "Okay?" ya furta da alamun tambaya. Bata sake bi ta kansa ba, ta shige ɗakin Munira ta yi wanka, sannan ta fito ta ɗauki mayuka ta shafa, jakarta ta janyo, ta ɗauki wata riga ta zura, ta haye gado ta kwanta. "Jikin ne dai, Pretty?" ya tambaya yana taɓa fuskarta yadda ya ji jikinta ya yi zafi rau. Amsa mishi ta yi da um, sannan ta ce, "Sunana Aisha Abubakar." Ya yi mamakin yadda ta faɗa mishi sunanta domin ya san a cikin rules ɗinta akwai ƙin faɗar suna. Ya dai kawar ya ce, "Suna mai daɗi, mai daraja, sunan kakata kenan kuma sunan ƙanwata. Suna mai daraja ga mace mara daraja irina ba. Sai a yanzu nake duba nake ganin ban dace da wannan sunan ba." Girgiza kai yayi ya ce, "Ki daina faɗar haka, ni na san kina da daraja idan ke baki sani ba. Da alamu zafin ciwo ne ya sanya ki surutai, anya ba za ki koma asibitin nan ba kuwa?" Limshe idanunta ta yi ta ce, "Ciwon da ke damuna bai da magani, Yusuf." Kafin ta ƙarasa Yusuf ya ji wata mummunar faɗuwar gaba, har gumi ya fara karyo mishi. Shikenan ya lalace, Pretty ta cuce shi, ta kwasa mishi cutar HIV. A asibitin ma na nemi su bani magani da ke hana wannan ciwo-ciwon. Sun bani abin da za su iya, sun ce sai dai na yi haƙuri. Abin da ya kawo ni gidanka kenan, Yusuf. Amma Pretty, kin cuce ni, kin san cewa kina da cuta kika saka nake tarayya da ke, har na yadda da ke nake kin amfani da protection. Haba Pretty, ya zaki min haka? Tashi ta yi ta zauna ta ce, "Aune ce na cuce ka? Ba ma kai ne ka cuce ni ba da ka ɗirka min ciki da kai ta min jin daɗi, ni ce ma na cuce ka ko?" Zaro ido ya ce, "Ciki? Ni? Wallahi ba zai yiwu ba, ki je can ki nemi wanda ya miki ciki amma ba Yusuf ba." Dariya ta yi ta ɗauko result ɗinta ta jefa mishi ta ce, "For more than 4 months ba ma tarayya da kowane namiji sai kai, sannan kuma ina da ciki na sati 12. Saboda ka raina min hankali ka ce min na je na nemi uban ɗana bayan kai ne ubansa." Kama kama ya fara ya ce, "Ba wani nan a wata hudun ki rantse baki kula kowa ba mana. Ai na san ba ni kaɗai kike mu'amala da shi ba." Sannan nan ta dakatar da Yusuf, "Kai ka san ni bana magana biyu, tun da na yi maka alkawarin zan zauna da kai kai kaɗai bana karya alkawari na. Kuma if I can remember 3 days back in gama pressing ɗina akan na riƙe maka alkawari, sai da ciki ya shigo zaka fara min maganar banza, kana min barazana." Ganin ta fusata ya sanya Yusuf sakowa ya ce, "Naji, shikenan. Yanzu yaushe kike ganin za a zubar da ciki?" Dafe cikin ta ta ce, "What? Zubar da ciki fa kace? Haba, ai sai zunubin yayi yawa a ɗauke shi kuma a zubar da shi. Ban taɓa gangancin ɗaukar ciki ba sai wannan lokacin. And you know what? Wallahi Yusuf, ba zan zubar da cikin nan ba. Sannan zan ci gaba da zama da kai har lokacin da zan haife abin da ke cikina. Banda ma na ji an ce aure da ciki babu kyau, ai da sai ka aure ni yanzu nan. Zan kasance ƙarƙashin kulawarka ne da ni da ɗana har zuwa lokacin da zan haife shi, sai na ga abin da za mu yi gaba." Ja da baya Yusuf ya ce, "Ba zai yiwu ba, matata ta sunna ma ta yi ciki na zubar, balle ke karuwa. Dole ki zaɓi ɗayan biyu, ko dai ki zubar da cikin nan mu ci gaba da zaman mu, ko kuma ki tattara cikin ki ki fice min daga gida, kuma kar hanyar da ta sake haɗa ni da ke." Wata dariya Pretty ta yi ta ce, "Haba Habibi, ya za ka dinga kafa sharuɗa akan uwar ɗanka? Ka gani kaina ciwo yake wallahi, ga zazzaɓi, sannan amalar hotel ɗin da muke zama nake sha'awa, ka je ka siyo min yanzu." "Ba zan je ba." Dariya ta ce, "Yusuf kenan, bin umarni na shine kwanciyar hankalinka. Idan ba haka ba zan iya zuwa gaban mahaifiyarka na zauna har na haihu, tunda na ji an ce.
Idan ka kwaso ƙazantarka ita kake kaiwa tana gyarawa. Kaga idan na je sai na haihu a can na bata ɗan jikanta, ko kuma na je gidan iyayen matarka su haɗa mu mu biyu su kula da mu, ko kuma na koma wurin yayana Dr. Ibrahim Fanshekara wanda yake uban gida gare ka. Kaga ko ba komai zaka rasa aikinka ko? Ƙarya kike, domin ke maƙaryaciya ce. Kin ga Pretty, call me Aisha, ta furta tare da ɗaga mishi hannu. Bai bi ta kanta ba ya ce, na san ki sarai, na san wace ce ke. Kin yi binciken ki ne kawai akan uban gidana, amma babu alaƙar da take tsakaninku. Idan ma akwai, bata wuce ta karuwanci da kike yi ba. Dafe cikinta ta yi ta ɗaura bayan hannunta a lips ɗinta ta ce, "Shi haba Yusuf, ya zaka dinka furta wannan kalmar a gaban baby na? Kaga ina so na haifi shiryayyen yaro, bana so ya saba jin kalamai irin waɗannan tun yana ciki, so please take note. Sannan baka san komai a kaina ba, kuma na fi ƙarfin na maka ƙarya. Idan ƙarya nake, me zai hana ka kira shi ka tambaye shi?" To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Mafarkina.